Sauti na shida, bayani kan rashin jirkitar Kur'ani da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mun tsaya muna bayani kan abin da suke cewa an shafe na tilawa. A bisa hakika duk wanda ya ce an karanta Kur'ani kuma an shafe tilawarsa, a gunmu yana cewa ne an harrafa Kur'ani, an shafe wasu ayoyi, an sa mata da Kur'ani. Babu wata aya da aka saukar sannan aka daina karanta ta. Kur'ani shine dai wannan da ya sauka tun farko har ƙarshe, babu wani abu da aka cire ƙwace an shafe tilawarsa. Su da haka kashe-kashen da suka kawo na cewa a shafe hukunci ba tilawa, da shafe tilawa ba hukunci, da shafe tilawa da hukunci, wannan kashe-kashe ne na barna ɓatacce, wanda muke nasiha ga sauran 'yan uwan malaman sunna da su cire wannan kashe-kashe, domin yana kaiwa zuwa ga mai furci da cewa Kur'ani gurɓatacce ne, wato yana da tawaya. Amma suna ba da misalin shafe hukunci da hukunci da yawa, da shafe tilawa da hukunci da ayar rajam da suke ba da misali da ita, da shafe tilawa da hukunci da ayar shayarwa. Wannan duk kuskure ne, babu shi. Hankali ba zai yadda da shi ba, Alkur'ani ba zai yadda da shi ba, Ahlul Bait ba zai yadda da shi ba. Saboda haka ba za mu taɓa yadda da shafe tilawar Kur'ani bayan saukar da shi. Wannan duk akhbar ne na ahad ɗaiɗaiku suka rawaito su, wanda ba zai yi ba ahad ya rushe yaƙinin Kur'ani. Akan wannan matsala ta ce ahad baya rushe yaƙini, duba Muwafaqat na Shatibi juz'i na 3 shafi 106, Mabahis bi ulumul Qur'an juz'i na 2 shafi na 37, Izharul Haq juz'i na 2 shafi na 90, Ahkam na Amidi juz'i na 3 shafi na 139, Usul na Sarakhsi juz'i na 2 shafi na 67 da sauransu. Duba Salamatul Qur'an min at-Tahrif wanda markazin Sala ta shi ma shafi na 72, da Burhan fi ulumul Qur'an juz'i na 2 shafi na 47 da kuma shafi na 43, da Manahil Irfan juz'i na 2 shafi na 112. Ba zai yi ba a saukar da wani abu sai wani ya ce an shafe shi. Shi sa ce anna nasakha tilawa mamnu'un shar'a, yadda za cikin Burhan juz'i na 2 shafi na 43. Ba zai yi ba, baya yiwa wata aya ta sauka sannan wasu ce an shafe ta. Duba Takifi na fayil Qur'an shi ma shafin 279, da Siyatul Qur'an mai tarif shi ma shafi na 30, da Mabahisin fi ulumul Qur'an shafin 265, da Fathul Manan shafi 229. A yanzu shin zai yiwu a hankalci a saukar da aya sai a shafe ta da kwakwalen mutane sai su kasa fahimta ta? Shi kenan. Ba ma yadda da ahad ya zo rushe mana yaƙini. Kalmomin da suka suna cewa ruwayen da suka sace an shafe Qur'ani, an yi kaza, an yi kaza, dukkanin su raunana ne muƙabilin a gaban yaƙini. Ya za a kafa dalili da su? Kamar yadda mai fiƙe Allah mazahib arba yake kawo a juz'i na 4 shafi 260, yana cewa ya za a yadda da wannan ruwayoyi da suke zuwa suna rushe yaƙinin da ke hannun mu? Duba Alfurqan shafi na 157, shi ma Ibn al-Khatib yake cewa shi sun kafa dalili akan batil. Saboda haka ba zai yi ba duk sahabbai gaba ɗaya su gafala su manta da wani aya da wasu ayoyi ko da sura kamar ayar Bakara, surar Bakara shike. Saboda haka hakanan duk wata ruwa da take na wani canji da wani lahani da gyaran lahani, ita ma ba za mu yadda da ita ba. Kamar yadda za a cikin Al-Itqan juz'i na 2 shafin 320 zuwa 321, yayin da Uthman bin Affan yake cewa inna fil mushafi lahanan wasu taqayyimuhu al-arabu bi alsinatiha. Sai aka ce da shi ala tughayyiru? Qala da'uhu fa innahu la yahillu haraman wa la yuharrimu halaman. Wannan ma ba mai yadda da shi ba daga cikin wannan abu na daga abin da Uthman bin Affan aka ce yayi.
Shi akwai lahani, mawamai da akwai lahani a Qur'ani ba. Wala Allah nazar Usman da Affan daga cikin halifofin musulmi akwai lahani, amma malaman Ahlul Bait ba sai da akwai lahani ba da mabiyan su gaba ɗaya babu wani lahani. To wani lahani ne Laraba za su gyara? Ya za a yi Laraba su gyara shi a Usman bin Affan? Ya za a yi Laraba su gyara shi da harshen su saboda Allah? So da haka da abin da aka rawaito, idan kun duba Tarihul Qur'an lil Kurdi shafi na 65, Tafsir Kabir shafi juz'i na 11 shafi na 105, tafsirin na Shabur juz'i na 6 shafi na 23, tafsirin Tabari, tafsirin Khazin juz'i na 1 shafi na 422, da duk wani abu da aka rawaito wanda yake nuna akwai lahani ko akwai wani karkata cikin nau'in karatun Kur'ani ko kalmomin sa ko akwai wani, to da aka duk ba za mu yadda da shi ba gaba ɗaya. Ka duba Ruhul Ma'ani na 6 shafi na 13, duba Wafayatul Ayan juz'i na 1 shafi na 319, Mizan Itilal juz'i na 3 shafi na 93, da saltafai. Duk wani abu da gani a ko ina ne aka faɗe shi, a ko menene wanda yake yin akwai wani lahani ko wani abu a wajen Ahlul Bait, babu shi. Yawa. Kuma wajahin kira'o'i daban-daban kamar yadda wani littafai suka faɗa, ana iya ƙari a cikin, ana iya ƙara wasu littafai kamar su da Buƙatar bin Sa'ad juz'i na 5 shafi na 287, Tahzibul Kamal juz'i na 7 shafi na 263, da dukkan wasu lahanoni da littafai suka kawo har ila yau ba su inganta ba. Na'am, idan ƙira'a ce ba ta da matsala, ƙira'a ta zo kala-kala wajen bakwai, ta'addudul qira'at baya cutarwa, amma lahani ba zai yi ba. Kamar yadda suka zo da lahanin hatta tasta'anisu, sai suka ce Ibn Abbas ya ce hatta tasta'azinu, yana magana ya za a ce hatta tasta'anisu. Ba Tafsir Kabir, duba Al-Bahr Al-Muhit juz'i na 6 shafi na 445 kan wannan matsala, hadda raddin da Ibn Abu Hayyan ya yi cewa sam shi bai da wannan ya zo daga Ibn Abbas ba. Duba Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an juz'i na 2 shafi na 327, Lubab at-Ta'wil juz'i na 3 shafi na 324, Fathul Bari juz'i na 17, juz'i na 11 shafi na 7, Tafsir al-Kabir juz'i na 23 shafi 100. Haka nan ma lahanoni daban-daban da aka rawaito, lakin nan rasu na fil wal maqimin, innal ladzina hadu ladzina hadu was-sabi'un, in hadha la sahiran, da sauran abubuwa daban-daban da suka zo na daga lahan da aka rawaito a cikin littafai daban-daban. Al-Itqan, duba Al-Itqan juz'i na 2 shafin 320, da Al-Kashshaf juz'i na 1 shafin 590 ayata 162 na Suratul Nisa, da Ruhul Ma'ani juz'i na 6 shafi na 13, da Ma'anil Qur'an juz'i na 1 shafin 310, da Majma'ul Bayan juz'i na 3 shafin 347, da Siyatul Qur'an na Tarib shafin 183. Duk za ku ga matsaloli kan wannan lahanoni da kuma raddin su, wasu littattafai su tabbatar, wasu su yi raddi. Da Tafsir Manar juz'i na 6 shafi na 478, da Akashaf juz'i na 3 shafi na 73, da Tafsir Kabir juz'i na 22 shafi na 75, da sauransu. Da Al-Mughni shi ma juz'i na 2 shafi na 326 zuwa 300 da uku zuwa 337 da sauransu. Saboda haka za mu ga duk irin wannan abubuwa da suka zo, za mu ga da yawan malaman mu sun yi raddin su a gani. Shi ma shi yasa Sarhu ya ce hadhihi da'awa tushbihu haziyanil mahamumin wa khurafatil majanina wal atfal, majanin wal atfal, fa innal hajjaj wahid. Shi yasa wannan raddi ne mai tsanani ko iya wannan matsala gaskiya. Yake cewa sam kamar surutai ne na mai raɗaɗin zafin zazzaɓi da ya same shi da camfe-camfen mahaukata. Batun cewa lahani kaza ya faru aya kaza, lahani kaza ya faru a kalma kaza kaza kaza, ya daga ruwa har sai ku yi sai can gaba ɗaya.
Duk wannan gaba ɗaya kiran ƙarya ne. Mu duba mu ga yadda malaman Shi'a suka fi malaman suna kare Qur'ani. Mu duba mu gani. Duk wannan lahanin da malaman sunna da yawa suka ce ya zo kuma ya inganta saboda ya zo daga wani sahabi, kuma suka ce amma yana nufin kaza, suka tawilin shi, a gun malaman Shi'a suka ce sam bai inganta ba, babu wani lahani a cikin Qur'ani. Duba albayan fi tafsir al-Qur'an, kaga Zainul Mujtahidin as-Sayyid Ku'i Zainul Maraji kuddisa sirru a shafin 219 da yake kawo wannan matsala. Su da haka za mu rufe magana a nan da irin wannan kariya babba da alsaka muku da alheri malaman shi suka yi Qur'ani, don na cewa babu wani tahrifi ko wani iri ne a cikinsa. Za mu ci gaban mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.